Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar Arewa kashi na 9. Fita ta yi tana mai jin zafin abubuwan da suka faru, musamman kasancewar Bassam ɗinta cikin wannan kitimurmuran. Biyota yana kiran sunanta, kin juyawa ta idan za ta iya saka kuka saboda sanda take ma Bassam ɗin. Ba wai so ne na kaɗan ba, amma yau ɗaya ya saka wuƙa ya daɓa mata a baya. Bata kula shi ba, kuma bai daina shi kuma bai daina nacin binta da kiran sunanta ba. Gabansa Fatush ta shiga ta ce, "Bassam, ya kamata a ce ka haƙura da wannan nacin naka, let it go." "Amma anti, ina da bayanin da zan mata, don Allah aunt." Daga masa hannu ta ce, "Ya isa, please." Tsaye a gurin har suka ɓace wa ganinsa. Uber ɗin da ta kira musu suka jira a waje, wanda bai ƙara minti 10 ba ya bayyana. West Hotel ya kai su. Tunda suka shiga ɗakin da suka kama, Jasmine take aikin kuka. Lallashin duniya Aunt Fatush ta yi, amma sam ta ƙi yin shiru, don dole ta haƙura ta zuba mata idanu. Sai da ta yi mai isar ta sannan ta yi shiru. "Anti, yunwa nake ji," shine abin da ya jawo hankalin Fatush. Da fara'a da ta jawo Telcom ta kira ta yi musu ordering abinci. Sai da ta ci ta ƙoshi ta yi nak, sannan ta juyo jakarta ta ciro card biyu da ta damƙa ma Aunt Fatush. Kalla Fatush ta ce, "Wannan ai black card ɗin da daddynki ya ba da ne, ya min magana a kai. Wannan fa na ga shi ma nashi ɗin ne." "Eh, nashi ne, ya bani ne ana saura kwana 3 akan na ajiye zai karɓa. So yanzu na ji suna maganan ATM card ɗin nasa. Shi ne na tuna na ɗauko. Wannan kuma dama tana hannuna, an na ji kin ce daddy ya taɓa miki magana a kansa. Wai me?" "Oh, akwai ranar da ya ringa min magana strangely akan idan wani abu ya sami sa mu je Abuja. Sannan akwai black card a hannunki, a biya miki kuɗin makaranta da kuɗin sa. Sannan idan buƙatar wani abu ta taso, kar ki tambayi kowa kuɗi, ki cira a nasa. And he told me that ba dan ba za a iya miki ba, a'a. Sai dan yana so yau a wayi gari a ce duk wata ɗawainiya take da guminsa aka miki, ko da kuwa baya raye, zai yi alfahari da hakan." Share hawayen da suke bin kuncinta ta ce, "Allah sarki daddy, uba na gari. Allah ya sa kana hannu na gari. Ya Ubangiji, ka kula da shi da irin kulawarka don alfarman masoyinka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yi alkawari ba zan taɓa ba ma daddy na kunya ba. Da ikon Allah, duk lokacin da zai bayyana, zai bayyana yana alfahari da ni. Dan jikina yana bani daddy zai bayyana cikin aminci bi iznillahi ta'ala. Yanzu aunt, zan mana booking flight mu je Abuja." Ware mata hannu Aunt Fatush ta ce, "Oya, come to aunt." Ba musu ta fada jikinta tana mai jin ƙaunarta, duk da sau da dama tana jin kamar ta tauye Fatush a rayuwarta. Amma idan ta tuna da kasancewar Fatush ɗin tattare da ita, sai ta ji ta so kanta. Abuja. Ran Abu ya ɓaci mutuƙa lokacin da Fatush ke faɗa masa abin da suka baro a Port Harcourt. "Sai da na ce dama tuntuni ka ɗauko sa abu, amma ka ce a bari tukunna." Cewar mama. Ajiyan zuciya Abu ya ce, "Ni ma na so hakan, amma kin san na yi tunani ne. Abin na Bilal ba zai kai har nan ba. Ba mu san ran washe gari ba za a gansa ba. Kin ga shi kansa zai so a ce ya dawo ya ga iyalansa a cikin gidansa, zai ji daɗi. To kuma sai abu ya zo da haka. Ke Jasmine, a file ɗin da kika ce ya sa hannun shi, sa hannun abban naki ne akai koko me?" Kada kai ta ce, "Eh Abu, sa hannunsa ne, komai da komai, babu wani kuskure ko kaɗan." Dan shiru ya ce, "Ba komai. Yanzu kin ga lawyer ɗinsa da kuma personal pilot ɗinsa sun yi shaidan abu ne mai wahala. Amma ba komai, babu komai, addu'a ɗaya za mu dage dai shine Allah ya bayyana shi mahaifin naki cikin aminci, insha Allah komai zai dawo kan hanya. Babu abin da ya fi ƙarfin Allah." Sosai ta sake cikin yan uwanta. Tunda ta zo Abuja sai take jin kamar an cire mata duk wata damuwa. Amma hakan bai hana ta tunanin mahaifinta ba, ina yake da kuma wani hali yake ciki. Idan ta tuna wannan abin sai ta ji gaba ɗaya duniya ta mata duhu. Ta zurfafa cikin tunani a gaban tibin da take kallo a falon ƙasa ita kaɗai. TV ɗin dai yana yi, amma kuma hankalinta ba akan ta yake ba, yana kan tunanin daddy. A kullum bibiyar labarinsa take, sannan bin duk wani guri da za ta ji labarinsa take, amma babu wani progress. Yadda abin yake haka nan yake. Jijjiga hannunta ta yi, ta ji an yi. A ɗan zabura ta kalli mai taɓanta ta ce, "Yes." Zama ya ce, "Sweetie, I thought we talk about this over and over, hmm?" Ajiyar zuciya ta ce, "Hamma Fuad, we are talking about my dad. Daddy fa babu wanda ma ya san inda yake. Ta yaya zan cire tunani a cikin raina?" Da full concern ya ce, "Ba wai ki cire ba beauty, ki rage, ki dage da yi masa addu'a. Insha Allah everything will be okay." Kada kai tai tana murmushi masa murmushi ta ce, "Nagode Hammana. Yawa ko kefa yanzu ki tashi na kai ki ki sha iskar gari. Dan tunda kika zo ba inda kika je." Ƙara faɗa da fara'ar ta tai ta ce, "Okay Hammana, bari na kira Akila da Abida su zo mu tafi tare." Ba musu ya ce mata to. Tunda ta zo gidan bata ga Hamma Shirin ba, ba kuma ta tambaya ba, dan abin da ke damunta ma kaɗai ya ishe ta. Suna motar Hamma Fuad yana ta janta da wasa, yana cewa zai kai su gurin budurwarsa su gaisa. Rabanta da wani danne danne ma a waya Tun kafin Daddy ya bata. Haka kawai ta ji tana son ta san inda yake, amma ba ta so ta tambayi kowa gudun kar wani cikin su ya wani tunani, duk ta san ma babu mai yi din. Data ɗinta ta kunna, take messages suka fara shigo mata wanda rabin su na jaje ne. Duk wanda ta buɗe sai babu wanda ta buɗe sai nasa. "You there, I don't know how to put it, but I really miss you. I hope you are safe. Hi dear, talk to me, you are scaring me. I'm flying to Japan today. Good morning, I'm still curious. I really, really want to know how you are doing. I called your phone but ya ki shiga. I just want to know how you are doing. I just hope you are okay. I miss talking to you." Ya karamar dariya ce ta nishaɗi wadda ba ma ta san ta fito ba. Dago kai ta yi da ta yi realizing abin da ta yi gaba abin da ta yi da kuma mutanen da ke motar suna kallon ta. Mai da idanunta ta kan wayan ta tura masa messages. "Hey, I'm good. Abubuwa ne suka riƙe ni, but I'm back now. I miss talking with you." Kashe datan ta yi ta fita a WhatsApp din, ta mai da wayan jaka ta ce, "The drama is over. Hamma Fuad, you are driving, remember?" Dariya suka saka tare suna tsokaranta. Wane ne lucky guy din ne? Ita dai bata ce komai ba illa tunanin yadda za su kare da Hamma Shurem da ranar da ya gane ita ce. Har da wani he miss her and he's very sure and she's very sure he's sincere. Aero Contractor Nigeria Limited. Tafe yake cikin uniform ɗinsa, hannunsa ɗaya riƙe da ƙaramar trolley ɗinsa ta kaya. Ɗaya yana ja, ɗayan kuma riƙe da wayansa, yana mai duba saƙon human diary ɗinsa, yana mai jin wani irin daɗi da ba zai iya misaltawa ba. Shi kansa bai san yadda aka ya zama this attached to her ba. In his whole life bai taɓa tunanin zai ji wata irin shakuwa tsakaninsa da mace ba, har haka. Kai tsaye changing room ya shiga, ya saka jeans da t-shirt, ya fito kamar ba shine cikin uniform ba. Jiya ya rungume sa ta baya, da mamaki ya daga kai ya kalli gabansa don ganin ko da wanda ya ga wannan al'amari, amma luckily babu kuwa. Ba sai an faɗa masa wace ce ba, ya san Nashuwa ce kaɗai za ta masa wannan iskancin duk cikin gurin nan. Hannunta da ta sa ta zagaye cikinsa ya ware kafin ya juyo kalle ta. Potin bakinta ta ce, "Boo, wai me yasa kake min haka? I'm really horny. Like I really need a man. Amma ban san yau a ce na zama a relationship ɗinmu na yi cheating. Beside, me yasa zan yi cheating ina da boo kamar ka? Amma I don't know why duk wani signal da nake tura maka baka fahimta. I really need sex and I can't stop imagining us together. Please Rem, I won't mind idan wannan ya zama na farko kuma na ƙarshe kafin mu yi aure. Please, I need you. Ka zo mu je gida, I'm all alone. I promise zai zama little secret mu." Tunda ta fara magana har ta gama bakinta yake kalla da mamaki. Ya rasa wani irin shedani ne yake shiga jikin Nashuwa. Ya rasa a cikin shedanin wanne ne yake buga ma Nashuwa ganga. She's kwata-kwata damuwarta ɗaya da shi shine wato sex. She's always horny. Kallon akwatinsa da ta riƙe ya ce, "Idan kin gama ki saka min trolley, ina so na je gida. I'm not in the mood to deal with your nonsense." Ya karasa maganar da mutukar bacin rai. Ganin da gaske ransa ya ɓaci ya saka ta sakin masa. Har ya juya ya tafi bata daina kallonsa ba. Dama ita mai tatta kenan, maganar ta kuma ɗaya kenan. Ta san maganar baya so a masa, amma ta gwada ne ta ga ko za a dace. Gaba sai tana mai jin jarabarta kamar ana ƙara mata huta. At least tana da dildo. Kai tsaye part ɗinsa ya wuce don ya yi muguwar gajiya and he need a hot shower. Wanka ya saka grey ɗin jallabiya, sannan ya nufi cikin gida domin gaisawa da iyayensa. Wayarsa ce a hannunsa yana mai duba saƙon human diary ɗinsa wanda a yanzu yana jin ta zama wani ɓare na rayuwarsa. Karanta message ɗinta yana mai jin wani nishaɗi na mamaye sa. "I really wanna meet you" shine abin da ya tura mata dan idanunsa na buƙatar ganinta. So da dama yakan tambaye ta hotonta amma sai ta ce masa ba ta hoto. Video call sau da dama idan ya kira sai dai ta yi rejecting ta bashi excuses, wanda ya mata uzuri dan ba kowa ba ne yake son ya yi video call. Yana kan karanta saƙon da ta tura masa ya ji an buge wayar da ke hannunsa ta faɗi. Da sauri ta tsugunna ƙasa don ɗauko masa both wayoyinsu da suka faɗi. Cike da masifa ya ce, "Wai cin Akila, yaushe ne zaki daina shiga way ɗina ina tafiya ne? Allah ya taimake ki baki fasa min waya ba. Ba ni jo." Kamar a mafarki aka ta saukan muryarsa dan bata tunanin shi ba ne ba. Dagowa ta tana mai faɗaɗa murmushinta. Ta ce, "Babu abin da wayanka ya ta yi, Hamma Shurem." Miƙa masa ta ce, "Long time." Kallanta yake cikin son fahimtar inda ya san fuskar. Ganin yana mata kallon rashin ganewa ya sa ta ɗan saurayin murmushi tana ƙara girmama rashin mutuncinsa. It seems Hammana bai gane Jasmine ɗinsa ba. Okay, bari mu yi introduction. I'm your junior captain Jasmine Bilal Sharif. It's been a long time. Fuske wayan sai ya buga wani uban tsaki. "Get out of my way, silly girl." Matsawa ta tana mai faɗin, "Easy, Captain Shurem na Nashwa darling." Bai kula ta ba dan ya ga alama har yanzu akwai iskanci ta na yarinta a tattare da ita. Gumza dariya yadda ta ga yana ta wani cika yana batsewa ta yi. Karan messages ne ya shigo mata waya. Kallon mai tura saƙon ta yi a zahiri sannan ta mai da kallonta cikin wayarta. Sakonta da ta tura masa na tana Abuja very close to him shine ya mata reply cikin zumuɗi da "Let's meet up please.
I won't take no for an answer. Please don't reject me. Sai da ta gama dariyarta don ba ƙaramin mamaki yake bata ba. So he can also be this warm. Tunani take, shin ta bayyana masa kanta ne ko a'a? A tunaninta, idan har yadda ya shaƙu da ita gaskiya ne, idan ya san ita ce, nothing will change, tunda dai ita ɗin yar uwarsa ce, kuma jinin jikinsa, they can still be this cool. That sounds cool, ma haɗu a Blue Palace 554 ƙarfe 4 na yamma. Sending ta tana mai jin wani irin daɗi da nishaɗi yana kama ta. Kamar jira yake ya tura mata da saƙon deal. Ɗakin su ta wuce tana mai jin farin ciki mara misaltuwa. Tiris ta tsaya lokacin da ta ga akwatin da Fatush ta sako kaya tsaye. Fitowar Fatush daga bathroom shine abin da ya fargar da ita. Da mamaki take kallanta. Kafin ta ce, "Aunt, shi kuma akwatin nan me yake tsaye?" Ba tare da ta kalle ta ba ta ce, "Ya za na Adamawa ne." Ba san lokacin da ta zauna ba ta ce, "Adamawa kuma wani abu ake a can?" "Eh, Dada ne ba ta jin daɗi, nake so na ɗan je na ɗan zauna da ita kafin jikin ya yi daɗi." Da wata iriyar murya ta ce, "Amma aunt, kuma dan Dada ba ta da lafiya sai ki tafi ki bar ni? Kuma ai Dada tana da masu kula da ita ko da babu ke." Zama ta kusa da ita, riƙe hannayenta biyu ta ce, "Look Jasmine, ba wai zan zauna tare da ke ba ne har abada. You have to learn living without me. Wata rana gidan wani zaki je. And I don't think kina tunanin tare za mu je ne mu zauna ba. And gidan nan cikin yan uwanki kike, nayi magana da Hamma kan maganar da muka yi da daɗin ki. So duk wani abu da kike so kina da enough kuɗi, amma ina gargaɗin ki da kada ki bari giyar su ta yi tasiri a kanki. Ki ji tsoron Allah a inda kike. Ki riƙe gaskiya da amana, ki zauna da kowa da zuciya ɗaya. Sannan kar ki riƙe kowa a ranki, ba ruwanki da an ce an ce. Idan kika riƙe wannan to zaki ci ribar rayuwa. Kin ga Hamma ya faɗa min an nema miki makaranta, zaki fara zuwa. Ya roƙa miki za a miki first registration, zai miki first registration kuma na amince. So ki nutsi ki abin da ya kai ki makaranta banda shashanci. Ba wai zan biye ki ba ne mu yi ta zama gidan Hamma, a'a, ni ma za ni gidanmu na ɗan zauna." Kuka Jasmine ta fashe da shi sosai, bata kula ta ba, ta ci gaba da haɗa kayanta. Ba ta son kukan nata, amma ya zama dole ta tafi domin zamanta a gidan Hamma kamar zai zama cin fuska ne ga matarsa. Domin duk kawaicinta ta sani deep down tana jin wani abu a tattare da ita saboda irin soyayyar da mijinta yake a kanta. Amma ko da wasa bata taɓa nunawa ba. Bugu da ƙari tana so Jasmine ta yi koyi ta yi rayuwa da kanta, domin ta ci alwashin ko da dadinta ya bayyana ba za ta koma ba, domin irin shaƙo da ke tsakaninta da Jasmine, idan ba ta yi wani abu a kai ba to za ta zo lokacin da ita kanta ba za ta yarda da rabuwa da ita ba. Rike ta gam Jasmine ta yi tana faɗin, "Amma aunt, you know yanzu ne na fi buƙatar ki akan kowane lokaci ko? Please don't abandon me. Please don't go, don't do this to me." Rumtsa idanu ta yi gam tana mai jin kukan Jasmine har ranta. Juyo da ita sai suna fuskantar juna ta ce, "Jasmine, kalli, ba fa wai na tafi ba ne ba na har abada, zan dawo, na faɗa miki. And beside, we'll be keeping in touch, ki nutsi ki mai da hankalinki guri ɗaya. Ko baki san kin zama baki so ki zama pilot ɗin da kike zaki ɗauke ni a jirgi ki tuƙa ni? Oh come on, don't be a baby." Cikin kuka da shagwaba ce, "But I'm still your baby, I'm still your baby, nothing can change this. Just know that idan baki dawo ba kamar yadda kika faɗa, zan biyo ki Adamawa ni ma na ki tafiya." Yar dariya Fatush ta yi, ta bata kiss a tsakiyar kai ta ce, "Na sani, stunning blonde ɗina." Dariya Jasmine ta jin sunan da ta kira ta da shi. Knocking ɗin da ake a bakin ƙofa shine ya da su daga emotional world ɗin da suka faɗa. "Yes, come in." Fuad ne ya shigo bakinsa ɗauke da sallama. Gani yadda idanun Jasmine suka yi ja ya tabbatar masa da ta yi abin da ta saba ne. Na haka cikin zolaya ya ce, "A'a, diyar Aunt Fatush, mene ya sa ki kuka haka?" Jiya da kanta ta gefe dan magana ta sa ma ƙara sa ta jin kukan take. "Kar ka kuma saka min yarinya kuka Fuad, in dai ba so kake mu bata ba," cewan Fatush. Daga hannunsa ya in saranda ya ce, "Tuba nake maman Jasmine mai kuka." Dariya Jasmine ta yin bikin kukan da take yi. Shi ma dariya ya ganin ya saka ta dariya ya ce, "Aunt, Abi ya ce ki yi sauri sai Shuram ya kai ki airport. Da ni zan kai ki, amma da na auna na ga jirgin ku ƙarfe 6 zai tashi. Na ga zan yi missing wani operation da za a yi wurin 7:30." Kada kai ta ce, "Ai na ma gama kimtsawa, fitar min da akwatin, ina bayan ka." Jaye ya fita. Kalan Jasmine ta ce, "Hala Jasmine ina ba za ta raka ni airport ba." Bibel ɗinta ta jawo akan gado ta ɗaura ta wuya akan rigar da ke jikinta da high waist skirt ɗinta ta ce, "Ni ai ban ce ba za ni ba." Gaba Fatush tai tana mai binta a baya. To masu sauraro, zamu kana kasance da ni a kashi na gaba domin jin ya zamu kaya. Kwana lafiya.